Ƙoƙarin sanya suna ga organic compound a ci gaba da muke na amfani da dokokin IUPAC. Kamar yadda kuke gani, ga organic compound nan an bamu, kuma doka na farko ya ce mu gano kacen carbon ko kuma sarƙan carbon mafi tsayi a cikin zanen da aka bamu. To kun ga yanzu sai mu fara ƙirga, in za mu ƙirga a tsaye, ga shi nan kwance, muna da carbon nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ko? Madalla. To idan kuma za mu ɗauka ta nan fa, domin muna da wani carbon nan ga shi nan da hydrogen uku, muna neman mafi tsayi ne, kar ku manta, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kun ga haka muna da biyar kenan ko? To idan za mu dawo fa, za mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu. To kun ga dai shi ya nuna mana cewa wanga na kwancen nan shi ne ya fi kowane tsayi. Mun gane ko? Muna ƙirgawa ne saboda akwai lokutan da za mu zo ba lalai ne na kwancen zai fi tsayi ba. Mun gane ko? Wanda zai lanƙwasa ɗin, ko mu yi haka, ko mu yi haka, ko mu yi haka, muna iya samun mafi tsayi a nan. Mun gane ko? Ya danganta daga yanda zanen ya zo. Mun gane ko? To yanzu ga mu da wannan, mun samu tsayin nan shi ne mafi tsayi. To yanzu kuma ta ina za mu fara ƙirgan mu? Mun gane ko? Tunda muna da wanga ya zama branch kenan, ya zama substituent, to tunda ya zama reshe, to yanzu ya za mu yi? Dole akwai doka ta ce idan muna da irin haka, to za mu fara ƙirga ne daga inda ya fi kusa da wannan reshe ɗin. Mun gane ko? In kuma functional group ne dai duka, wanda ya fi kusa da functional group. To yanzu za mu fara ƙidaya ne inda ya fi kusa. Idan za mu fara ƙidayan nan daga nan, mun gane ko? Daga dama kenan, za mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kun ga in mun fara ƙidayan mu daga nan, zai faɗa carbon na me? Na huɗu ko? To idan mun fara ƙidayan mu daga hagu fa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Kun ga mun fara ƙidaya daga hagu, zai faɗa carbon na shida. To inda mafi kusa, wanne mafi kusa? Ƙidayan mu daga hagu shine mafi kusa saboda shine zai bamu a carbon na uku. Mun gane ko? To za mu fara ƙidaya ne daga nan. Ƙidayan mu na ƙasa shine ƙidaya na daidai, na sama ba daidai yake ba. Ɗalibai, mu fahimci wannan da kyau. Mun fahimta ko? To yanzu kuma idan za mu abun nan, sai mu ce to carbon nawa ne? Carbon shida. Carbon shida a sarƙa irin wannan wanda ya rabu da kara guda guda, alkene kenan. Me ake kiran shi? Ana kiran shi hexane. Sai mu rubuta hexane. Hexane. Mun gane ko? To muna da wannan. Wannan shi ake ce ma alkyl group. Shi alkyl group ɗin nan shine alkene ne wanda aka cire ma hydrogen guda. Kun ga wannan ai inda CH4 ne zai zama methane ne ko? To yanzu an cire hydrogen ɗaya, zai zama methyl kamar yadda kuke gani a screen. Mun gane ko? Ga su nan jadawalin su kenan. Duk lokacin da aka cire ma alkene ya zo a matsayin reshe ba hydrogen ɗaya. Mun gane ko? To ya tashi daga alkene ya koma alkyl group. In methane ne za a kira shi methyl, in ethane ne za a kira shi ethyl. Domin za ku ga cewa ya rasa hydrogen guda kamar wannan. In ethane ne zai zama C2H5 a madadin ya zama C2H6. Mun gane ko? To da mun gan shi a matsayin C2H5 kuma a matsayin a reshe, to ya zama ethyl. Za mu ga irin waɗannan misalolin a nan gaba. Mu ci gaba da bibiya dai, insha Allahu kowa zai fahimta. Mun gane ko? To in kuma propane ne zai zama propyl, in butane ne butyl. Mun gane ko? Pentyl haka na. Mun gane, zai ta dinga ƙarewa da YL, YL, YL. Mun gane ko? To yanzu tunda muna da methane nan amma a matsayin alkyl group, tunda ya rasa hydrogen guda, to zai zama methyl. Muna da reshe na methyl kenan. To a wani a carbon na uku, mun gane ko? To za mu sa shi zai zama me? 3, sai mu ce methyl me hexane. 3 methyl hexane. Mun gane ko? To sunan wannan compound ɗin kenan. Wato hexane ne mai carbon shida, amma kuma yana da methyl group a carbon na nawa? Na uku. Mun gane ko? To da ka rubuta haka, to ka gama da wannan compound, ka rubuta sunan shi. Mun fahimta ko? A ɗalibai, mu fahimci wani abu wurin rubuta sunan organic compound. Kun ga idan kana da lamba, mun gane ko? Sannan kuma kana da haruffa, su dai haruffan dai haɗe su ake yi, ba a ba da space. Mun gane ko? Ba a rabawa. Ai a ƙa'ida muna iya cewa methyl sai mu ba da space mu sa hexane ko? A'a, ba ka yi haka nan, haɗe su za ka yi kamar yadda kuka ga na haɗe haka. Mun fahimta ko? Sannan kuma in akwai lamba akwai harafi, to za ka raba su da wannan karan da kuka ga na yi tsaye guda, dash ɗaya. Kun gane ko? Sai ku yi haka dash. Lambobi, in dai ka rubuta lamba kana so ka rubuta harafi. In.
In kuma lambar ba guda bane, su kuma za ka raba su ne da comma. Yanzu muna da 3 nan, kamar muna da haka, to za ga muna yin comma. To amma in dai ya kawo inda za a rubuta harafi, ga number, an gama rubuta lambobi, za a rubuta haruffa, to za ka ga an sa wannan dash ɗin. Wannan dole ne, ƙa'ida ne. Mun gane ko? Duk ɗaliban organic chemistry sun san da wannan. To saboda haka mu riƙe. Mun gane ko? A darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan akwai tambaya, don Allah ajiye muna a comment section. In kuma akwai tsokaci akan abin da muke yi, don Allah a yi ƙoƙari a jawo hankalinmu kuma a ajiye muna a comment section. Muna maraba da haka insha Allahu. Sai mu haɗu a darasi na gaba.